Barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan dare za mu yi karatu akan yacce za ku nemo signal masu potential wanda AI yake recommending based on wasu abubuwa kamar smart wallet ko kuma mai ko calls a cikin Aave.ai, wanda wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci saboda abubuwa da ake dubawa a wannan guri. Yanzu na farko abin da za mu yi, za mu zo mu shiga cikin Aave.ai. Na farko ga Aave.ai nan mun shigo. Idan ka shigo cikin Aave.ai, za ka zo nan gurin da aka sa discover. Idan ka sa wajen discover nan gurin, ko dai calls, ga calls nan wa'inda su ne key influential, kamar a ce wasu influencer, wannan su ne. To nan gurin shine signal wanda AI ya yi recommending akan wannan abubuwa kamar irin su smart money da kuma calls. Kun gane? To yanzu na farko za ka iya ka taɓa nan gurin ka canja irin kamar kana so ka mai da shi akan chain ɗin da yake na kamar a ce na BNB. To za ka iya taɓawa, in BNB kake so sai ka sa BSC, kaga ya canja maka ya koma maka BSC. Idan kuma akan Sol kake so ka nemo signal ɗinka, sai ka taɓa haka sai ya dawo kan Sol. Sannan nan gurin kuma, okay, yauwa, sai nan gurin kuma nan aka ce kaga smart wallet buy. Nan smart wallet ce ta siyi wannan project ɗin. Gashi nan tana cikin loss tunda MC ɗin tokens ɗin yana dala 174,000, ita kuma a dala 565,000 ta shiga. Sannan nan gurin filter ne, idan kamar kana son tokens ne wanda market cap ɗinsu ya haura miliyan, to sai ka taɓa haka sai ka sa confirm. Kaga an riga da an sako maka su. Na farko ga wani bayani nan wanda shi ake fara dubawa. Wannan aka ce kaga yanzu kamar wannan mush ɗin MUSH aka ce trending tokens ne. Tokens ne wanda yake meta trend ne. Sannan influencers sun yi mentions ɗinsa da shauransu. Sai kuma wannan OORA ɗin nan shi kuma me CoinGecko listing. CoinGecko gashi ta yi listing ɗin shi, sannan kuma AI ne. AI narrative ne. Da AI aka yi narrative ɗin shi mai ƙarfi ne, sannan kuma yana da community engagement mai ƙarfi. Kun gane? To yanzu kamar wannan, shi wannan tokens OORA ɗin, yaya za ka ɗauke shi ka yi analysis ɗinsa? Tunda ka ga dai akwai wasu wannan, sannan whales har guda biyu sun siya. Sannan akwai kuma wasu alamu da yana da narrative mai ƙarfi. Na farko CoinGecko ta yi listing ɗin shi. Sannan na biyu AI narrative ne. Sannan kuma yana da community engagement, to sai ka taɓa haka. Sannan kuma duka whales ɗin nan times three suka samu. To abin da za ka fara dubawa idan ka shigo, za ka duba nan gurin holders. Kaga holders ɗin shi yana da holders har mutum 2,200 da 2,641. Kun gane? To abin da za ka fara dubawa kenan. Sannan sai nan gurin ga wajen market cap. Market cap ya fi volume, market cap 1.3 million, sannan volume 1.3 million. To amma ba damuwa ba ce ba saboda tokens ɗin ya riga da ya kwana. To yanzu nan idan ka taɓa nan gurin a inda za ka ga duk wani bayani a kansa. Sannan na farko kaga aka ce tokens ɗin nan ya yi combining ɗin element da kuma community engagement. Kaga abu biyu ne a kansa, yana da community mai kyau mai ƙarfi, sannan kuma narrative ne na AI. Sannan aim to create unique interactive experience. Aka ce CoinGecko ta yi listing ɗin shi. Sannan tied to AI narrative indicating innovative use case. Engage a small but eager community suggestions potential for growth. Being potential is highlighting. To kaga dai wannan abin da ake irin dubawa kenan. Yanzu kamar wannan in ka ɗauka, kaga yana da abu uku: CoinGecko, AI narrative, sannan kuma da community engagement, sannan kuma meme tokens ne wanda yake da me potentials. Kun gane? To sai ka dawo nan gurin wajen holders, sai ka dawo nan wajen market. Idan ka zo wajen market gashi na farko, idan ka zo tunda ka ce to na farko ka kalli market cap, ka kalli volume, akwai volume mai ƙarfi a kan shi. Sannan ga makers, kun gane, adadin mutanen da suka yi transactions cikin 24 hours. Sannan ga wanda suka yi transactions ɗin da aka yi sau 10,000. To sai nan gurin alamar kamar mutum ya ruga a guje, yana nufin dev ɗin tokens ɗin da ya rug pull. To za ka iya taɓawa ka gani idan yana da rug pull wannan. To na farko kun ga bai da rug pull.
To abin da za ka duba, sai ka ga insider percentage. Insider percentage ana nufin kamar wasu mutane wanda suke da masaniya akan project, wanda ba haka ba ne ba. Yanzu majority insiders da za ku gani a cikin project kawai mutane ne wanda suke da alaƙa da team ɗin. Lokacin da za su ƙirƙiri token, sai su haɗa kai su zama suna da yawa. Idan suka tuttura shi ragowar wallet ɗinsu, sai su zama kamar a matsayin insider. Daga ƙarshe sai su zo sai su sauke muku project ɗin. Kun gane? Sai cables. Su waye cables? Cables su kuma kamar group ne na wasu traders wanda suke haɗuwa. Idan suka siyi token, sai su siye shi a bundles da yawa. Idan suka siye shi, daga ƙarshe sai su zo su dumpa muku wannan project ɗin. Sannan sai phishing. Phishing yana nufin kamar a cikin project ɗin akwai wasu wallet wanda suka siyi tokens ɗin, an taɓa yin amfani da su wajen phishing risk, kamar tura wa mutane tokens domin a yi mai scamming ɗinsu. Sai kuma bundles, kun gani zero zero percentage, babu bundles a kansa. To yanzu duk ka duba wannan abubuwan ka gani, sai ka zo nan gurin. Nan gurin gashi 10 da 50. Wannan yana nufin positions na 50 buyers, wallet guda 20 da su ne suka fara siyan wannan tokens ɗin lokacin da aka ƙirƙire shi. To sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa, ga su nan. Na farko kun ga wannan wallet ɗin da take da green ɗin nan, to ta daɗa nema akan abin da ta siya lokacin da ta siyi tokens ɗin, ta zo ta ƙaƙƙara siye. Sai kuma waɗannan wallet ɗin da suke empty sun siyar. Sai kuma wannan wallet ɗin da take half, ta sai da wani ragowa amma tana rage da wani percentage. Sai kuma wannan ita kuma normal siyan da ta yi ne tun na farko, bata zo ta kuma ƙarawa ba. Kun gane? To bacin kun duba wannan abubuwan, sai ka zo nan gurin. Na farko abin da za ka duba a nan gurin, sai ka tafi wajen holders kai. Idan ka zo wajen holders, za ka fara yunƙurin yi masa on-chain analysis ne saboda ka gano wallet wallet da suke riƙe da wannan tokens ɗin. To yanzu wannan wallet ɗin ta farko an ce tana riƙe da 4.97%, wanda wannan yana nufin liquidity wallet. Kun gane? Wallet ce ta liquidity, LP kenan, liquidity provider. Wallet ce da aka kulle ta a PumpSwap domin a ringa siye da siyarwa akan wannan tokens ɗin. Kamar idan ka siya, za a ɗebo daga wannan wallet ɗin a baka, a karɓi SOL ɗinka a ajiye. Haka idan ka siyar. Sannan sai wannan wallet ɗin tana riƙe da 3% wanda bata taɓa siyarwa ba, tana cikin ribar dala 19,000. Kun gani? Sai kuma ok, realize PNL. Ok, tana cikin minus 7,000 ribar da take ciki. Sai kuma wannan wallet ɗin shi ma gashi nan abin da ku kalla, kun gani? Sai ka duba ka ga percentage ɗin yaya percentage ɗin. Sannan kuma kowanne za ka iya haka, idan ka taɓa shi zai tafi, ina tunanin zai tafi blockchain. Ok, ba blockchain explorer ba, za ka zo cikin wallet ɗin ne domin ka ga ainihin abin da yake cikin wallet ɗin shi. To amma za ka iya ka kwafi address ɗin ko kuma ka tafi blockchain explorer. To bacin ka duba wannan duk, ka duba top holders, ka duba bundles, sai ka zo nan gurin details. Idan ka zo details, a nan ne za ka ga potentials ɗin da wannan project ɗin da kake so ka yi bincike yake da shi. Na farko an ce wannan newly listed in CoinGecko. CoinGecko sun yi listing ɗin shi. Da a ce CoinMarketCap ne, za mu ce shiririta ne. To amma CoinGecko guri ne da idan aka sai tokens ya ɗan kai kafin su yi listing. Sai kuma an ce yana da AI narrative wanda yake nuna abu ne da ake yayin shi, kuma tokens ne mai use case. Sannan yana da community mai ƙarfi wanda suke ansar shawara suna menene. Sannan kuma meme tokens ne mai potential. Kun gane? To nan gurin kuma shine inda ake searching ɗin shi a X domin me ganin wasu muhimmai bayanai akan wannan project ɗin. Sai nan wajen history, sai ka zo shi ma ka taɓa wajen history. Idan ka zo ka taɓa wajen history domin ka gano. Ok, nan wajen history kamar mutane ne ya ce mai kamar mutane suke ta magana. Ok, kamar yacce mutane suka yi ta magana ne. Kun gane? Akan project ɗin gashi wannan awa 24 ga abin da to haka. Ka gani? Sai nan gurin kuma risk, domin ka duba hatsarin da shi tokens ɗin yake ɗauke da shi, wanda mai suka haɗar da su mintable, su freezable, su honeypot da shauransu. Kun gane? To bacin ka duba wannan, zaka iya ka yi wallet, kowace wallet ɗai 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 ka duba ta a block explorer domin ka gano hidden. Kun gani? Risk assessment, possible risks aka ce da menene Does not look like honeypot. Gashi nan duka dai. Yanzu wannan su ne top holders. Yanzu kowace wallet ta nan gurin, wannan liquidity wallet ce, wa'innan kuma duka su ne normal wallet na trader. Sannan wannan kowane wallet za ka iya ka bi shi. Idan kuma kana so ka ci gaba da ganin bayanai, gashi nan, za ka iya danna more details. Kun gane? Sannan za ka iya kai back. Ka gani, har mun taho cikin Blockchain Explorer ma da muka taɓa wani. Aka iya yin ka yi back. Idan ka yi back, sai ka zo nan gurin wajen details da aka sa, sai ka taho nan gurin wajen X, sai ka yi searching ɗin wannan project ɗin a X domin ka gano me community suke cewa a kan shi. Mun gane? A kansa, me community suke cewa a kansa. Saboda idan ka yi searching ɗin shi a haka, za ka gano bullish ko bearish. Ka ga wani ya ce from 64K to 1.1 mil, let buyers exit liquidity, join free calls. To yanzu kamar wannan da ya ce ku join, idan ka zo ka shiga wannan coins ɗin kuma da kai kar ka kuskura kai join ɗin calls ɗin, saboda zai iya yiwuwa phishing scam ne. Kun gane? Yanzu kun gani, gashi nan, za ku yi ta iya bi domin ku gano me ake cewa game da wannan project ɗin da sentiment. Sai ka zo wajen latest ɗin nan, latest, domin ka samu sababbin update a kansa da sababbin bayani. Kaga wani minti 8 ma ya yi magana a kansa. Sannan ga wani minti 9. Kun ga still ana samun bullish sentiment. Dama abin da ake so, ba a so a ga gaba ɗaya. Kun ga ga wani nan ma, shi ma 1.3 million ma ya riga da ya calling ɗinsa. Ga wani nan shi kuma. To haka za ka duba ka gani, domin kuma ka bi, sai ka shiga comment ka ga me mutane suke cewa, zagi suke yi ko kuwa. Idan zagi suke ta kan project ɗin, an riga da an yi scamming ɗinsu, to fa akwai matsala. To idan ka dawo nan wajen market, ga abubuwa nan guda biyu da na zagaye da hannuna. Bacin duk ka gama analysis, nan gurin na farko akwai bubble map. Kun gane? Bubble map, domin ka gano da aka da juna ko kuma me akwai wasu wallet da aka ɓoye su domin a zalunci mutane a wa'innan wallet ɗin. Kun gane? Bacin ka duba wannan, sai ka zo, ba wai kawai yanzu a nan za ka zo ka shiga wannan project ɗin ba, da hyping ɗin shi da ake yi, za ka zo ka sa shi a ok, za ka zo ka sa shi a kamar ka ce to entry ɗinka miliyan kaza. Sannan kuma me gani, gashi nan ana generating. Kun gani? Bubble map, domin ka gano wallet ɗin da take da alaƙa da wata. Yanzu ku duba wa'innan wallet ɗin, kun ga suna da alaƙa da juna. To amma me za ka iya kowacce ka duba ta. Kun gani, gaba ɗaya 0.7 wani abu suke riƙe da shi. To yanzu kamar wannan wallet ɗin haka, ka gani, ita ce mai riƙe da wannan percentage ɗin, sai ta tura shi zuwa wata ƙaramar wallet. Yanzu idan ka duba wannan, ka ga bubble map ɗinsa yana da ɗan damuwa. To bacin ka gama duba wannan abun, yanzu a ƙa'ida kai a nan za ka shiga wannan project ɗin? Ba a nan za ka shiga ba, nan za ka zo. Yanzu nan gurin, ka ga nan shine ainihin gurin da aka shiga wannan project ɗin. Sai ya dawo kusan, sai ya dawo kusan, sai ya dawo kusan, sai ya dawo kusan, sai ya dawo kusan. So nake na ga sai ya dawo kusan dole ɗari ɗari irin nan gurin zai iya yiwuwa first buy ɗinka, nan gurin kuma DCA. A nan sai a juya da kai. Idan aka juya da kai, shikenan. Idan ya zo ya break out, sai ka yi DCA. Idan ya wannan kuma, sai ka yi exit. Kun gane? To haka ake duba tokens a wannan guri. Sannan Allah ya yarda, a bidiyo na gaba akwai yacce za ku gane tokens da za a rug pull ɗin shi cikin minti 1 kawai ta amfani da Solscan. Sannan akwai bayani akan Solscan da yanzu za mu mai da hankali matuƙa a can, saboda akwai abubuwa da ya kamata ku sani. Wannan shine ƙarshen wannan karatu. Allah ya sa mu dace. Na gode. Ku yi sharing, ku yi liking, ku yi subscribing. Mun san kuna ƙoƙari. Muna ƙara gode muku, muna ƙara gode muku da bibiyan mu da kuke yi a wannan channel. Kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwa na ilimi masu muhimmanci a gare ku.